أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد فرض الله على العلماء أن يقول الحق ولو كان مرا، وأن لا يخشوا في الله لومة لائم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من تمسك بحبله فقد نجا، ومن تركه فقد هلك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halitti aljani da mutane ba don komai ba sai dai su bauta masa. Bayan haka, yau muna 30 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 9 a miladiyan Annabi Isa alaihi salam shekara 2022. Bayan haka, yadda aka sanar akan cewa za mu yi bayani ne akan abubuwan da ya shafi matsalolin da abubuwan da ke faruwa tsakanin bil'adam da aljani, babban dai akan matsala ta ƙananan yara. Abun nufi shine kukan yara. A ƙarƙashin abin da ya shafi matsaloli ta yara, abubuwan da suke faruwa idan aka ga yaro yana kuka koko yana yi wasu abubuwan da abin da ya shafi ta gefen kuka koko yawan tsoro da abubuwan da suka shafi irin wannan alamomi. Mu a ta fannin gefen harkar tarbiyya, an kasa wannan tafiya zuwa kan wasu nau'in abubuwa, zuwa wasu nau'o'i na aljani zuwa gida huɗu. Wa'annan abubuwa na girgin su akwai inda nake son zan yi bayani tukuna kafin zo yi bayani a kansu. Na farko a ciki, idan aka ce yaro yana kuka da dare, ko ya ringa iri fazi'i, ya ringa razana cikin bacci hakan nan ya tashi, ko ya ƙi shan nono da sauransu. To wannan in ya faru da yaro haka, idan aka kai shi asibiti, aka je aka auna, babu komai a jikin shi, ba komai, ba abin da yake damun shi, likitoci suka ce babu komai. To baya wuce abubuwa guda huɗu ɗin nan, ko kuma za a iya samu wasu kan, amma mafi yawa daga cikin abubuwa na lissafa su guda huɗu ɗin nan baya wuce cikin su. Na ɗaya daga ciki, akwai nau'i ne daga cikin nau'o'in halitta na aljani waɗanda ake kiransu, ɗaya daga cikin nau'in aljani akwai wanda ake kira da jinnul atfal. Akwai wannan. Bayan jinnul atfal akwai jinnul ummul atfal. Biyu kenan ko? Ta ukun kuma akwai jinnul sihir. Ta huɗun kuma akwai jinnul haris. To ƙarƙashin wa'annan abubuwa guda huɗu ɗin nan, duk abin da ya shafi kukan yaro da waye-waye da sauransu duka suna ciki ne. Amma kafin nan akwai abubuwan da suke tafiya ƙarƙashin nau'in wa'annan nau'o'in aljanu kashi huɗu ɗin nan. To shi abin da yake tafiya shine mutane sun daina cewa aljani ne ya saka yaro yake yin kuka. In yaro ya fara kuka, sai a ce kakan shi ne ya dawo, ko wani, ko baban shi, ko uwar, ko wani a cikin yan dangi wanda ya riga ya rasu, sai a ce shi ne ya dawo a cikin yaro. Sai ku ji jinjiri yana ta kuka, yana ta kuka. To daga nan sai ce wai kakan ne ya dawo, ko uban shi ya dawo a jikin jinjirin. To shine wannan al'amarin, abun ya rikitar da gari, shine abun da yake yaɗuwa. Eh, tabbas wannan a bisa al'ada, ba shari'a addinin musulunci ba. A cikin al'ada wannan yana faruwa. Shi al'ada kuma dama duk lokacin da ta zo daidai da shari'a aka ce a karɓe shi, amma duk lokacin da ya saba shari'a ba za a karɓe shi ba. To shi wannan tafiyan.
Kamar mu a al'adanmu ta gefen Cambawa, wannan abun tana faruwa idan a gidanku aka haifi yaro, ina nufin lokacin da Musulunci bai shiga ba, a fahimci tafiyar Musulunci ba. Idan aka haifi yaro jinjiri, yaron in ya fara kuka, yana yawan kukan nan, aka gane cewa matsalan ta gefen aljani ne, to shine sai manyanmu sai su ce, to ai kakan shi ne ya dawo jikin yaro. To yanzu abin da za a yi, yaron ya daina kuka, in ya zanto kakan shi ya zanto abin da ya fi ci a rayuwan shi, to shine za a ɗauko wannan nau'in abinci a je a digawa yaro a harshe, in ya shiga bakin yaron to zai daina wannan kukan. To haka suka kudurta, haka aka ringa yi a cikin al'ada. To bayan wannan al'amarin yana tafiya haka, to gashi Musulunci kuma ya zo da shi. To abin da Musulunci ya zo da shi shine wannan tafiyan da ake cewa shi kakan ne ya dawo, ba kakan ne ya dawo ba, babu, aljani ne ya zo yana takura wa wannan yaro, wannan jinjiri, shi ne yasa yake wannan kuka. To shi aljani kuma duk lokacin da mutane suka haɗu aka yi magana, aka yi magana, aka ce wai ai mu yanzu nan ba mu so ka cutar da mu, sabida haka waye waye da sauransu, to aljani zai tafi ya ba ku kuɗi. To bellente masu in za su ba da abin suna yanka, idan suka yi wannan yanka to yaron zai daina wannan kukan. To wannan hanyar ne suke bi. To shi wannan hanyoyin da ake bi ɗin nan a da a jahiliyan nan, to shi babu kyau ne. To dawowan nan cewa shi baban ne ya dawo, baban ba zai taba dawo, wanda ya mutu kan zai sake ya dawo ne? Ba zai taba dawo ba. To shi ya sa maluma suka ce a wannan nau'i maganganun da mutane suke ɗin nan shi ake kira da tariqatul ihdaril abunan arwahul mauta, shine hanyoyin dawo da rayukan matattu shi ake bi. To wannan babu shi. To amma yaya aka yi kuma aljani nan yake dawo ya zo ya cutar da wannan yaro? Daga nan kuma su a cikin Musulunci, in ka zo ka shiga cikin Musulunci nan kuma maluma sun rabu akan wannan tafiya kashi biyu ne. Na ɗaya daga ciki wasu suka ce abin da yake zo ya takura wa yara ƙananan nan, suka ce jinnul qarinun ne, aljani ne, aljani na ƙarinu wadda kowa yake da shi. To wai menene jinnul qarinun nan tukunna? Kar ka manta fa na lissafa wasu abubuwa guda huɗu a farko, shine ma asali kan karatunmu, amma bari yi magana kan wannan tukunna. To ita jinnul qarinun nan, wasu suka ce jinnul qarinun nan zai iya ya dawo ya ringa yana cutar da yara. To jinnul qarin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi, ya ce ma minkum min ahadin illa wa qad wukila bihi qarinuhu min al-jinni wa qarinuhu min al-mala'ika. Annabi ya ce babu kowa a cikin bil adam face yana da wani abokinsa daga cikin mala'iku da kuma a cikin wato aljani. To shi wannan ƙarinu na aka ce tare da kai zai yi girma har zuwa lokacin da za ka rasu. To shi ne wasu suka ce lokacin da mutum ya rasu, in ka rasu wannan jinin ƙarinu nakan nan shi kan yana nan, to zai dawo yana zo ya tsoratar da yaranka a cikin gida, ya shiga jikinsu da sauransu. Sannan ya rikita yara, in sun fita waje su ganga wani abu sai su gudu. To shine, to menene maluma suka yi bayani a ƙarƙashin wannan? Shine abin da nake son kawo akan wannan. To wannan dai ga wani bayani a cikin littafin Fatawal Ulama. Ga maganan, na'am, littafin Fatawal Ulama fi Sihiri. Ga magana a nan kamar haka. An tambaye Sheikh Uthaymin akan cewa ma huwa al-qarinun, menene jinil qarinun nan tukunna? Sa'an nan jinil qarinun nan kan yana iya ya rikita mutum ya gan shi ya gudu, saura kamar sauran aljani. Shi kuma ya ce al-qarinun, ya ce huwa shaytanu musallatu ala al-insani bi iznillahi ya'muruhu bil fahsha'i wa yanha'u 'anil ma'ruf. Wannan shine abin da ake nufi da jinil qarinun. Shi damuwan jinil qarinun nan, shi ita jinil qarin huwa shaytanu al-musallatu ala al-insan, shine wani aljani wanda yake samu ƙarfi Tasiri akan bil'adam, amma tasirin nan ba ta gefen saka maka ciwon kai ba, ba ta gefen ya tadda kai ya saka ka ka faɗi kamar farfadiya ba, ba ta gefen ya saka mutum ya ringa kuka ba, a'a, ba shine ba, babu. Yace ya'muruhu bil fahsha'i wa yanhau anil ma'ruf. Jinnul qarinun abinda yake so shine ya ganka kana aikata sabon Allah, sa'annan ya hana ka aikata ayyuka masu alkhairi waɗanda za ka samu ajirun a kansu. Wannan shine abin da ake nufi da jinnul qarinun nan. Shine yasa Bin Baz kuma yace Allah ya halicci jinnul qarinun ya saka shi ne ba don komai ba, sai dai don ya ringa sa mutum ya ringa aikata zunubi, sa'annan kuma ya ringa hana shi yin ayyuka masu waɗanda mutum ya yi su zai samu lada a kai. To wannan shine jinnul qarinun kenan. To shi bayan haka sai aka tambayi Sheikhul Islam, wato Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah, aka tambaye shi aka ce, hal yatashakkal qarinu, wai shin jinnul qarinu nan kan zai iya ya rikita a ganshe siffan wani abu ya tsoratar da mutane? Aka ce zai iya yiwa haka. Shi kuma wannan babban shehin ya ce, aka ce mishi li kulli insanil qarinun, tambayan dai shine yake tafi, aka ce dukkan wani bil'ada yana da qarinu, fa hal mumakkinu zuhurul qarinu iyanan bi shaklil haqiqi, wannan qarinin zai iya ya rikita sa'annan ya bayyana a fili mutane su gan shi ya tsoratar da mutane, hakan zai yi? Aljawab, shi kuma abinda Nasiruddin Albani yake cewa, yace wallahu a'lam, Allah shine mafi sani akan wannan al'amari ta jinnul qarin. Yace yumkinu an yubhara al-jinniyyu bi sura mukhtalifatan, yace su nau'i nau'uka na aljani duka tabbas za su yi surgita a dukkan wani nau'i na sura, a ta kare, ta waye waye, ta mutum, ta mai, duka za su yi su rikita. Yace haza maqtu, wannan kayan ne, ko ya san da haka. Yace biki shar'an, a shari'a addinin musulunci hakan kuma ta tabbata za su yi su rikita. Yace amma wasu'alu fil qarina, amma tambaya kan jinnul qarinun nan, yace fa ma indana jawabu li'annahu ma ja'ana shay'un min al-ilm. Yace amma akan wannan jinnul qarinun nan ba mu da wani amsa akai, sabida babu wani abin da ya zo daga maganan annabi koko daga maganganun sahabai cewa shi jinnul qarin zai iya rikita ko ya suratar da mutane. To yanzu a cikin maganganun da wasu masu fatawoyi suke kawowa, suna ce jinnul qarinu yana iya rikita zai suratar da dangin wanda ya rasu. To kagan wannan ba su da wani hujja ne, kawai dai sun kakkawo su ne. To bayan wannan, abin da zan koma aka yanzu mun fahimci cewa jinnul qarinun nan ba zai shiga jikin kananan yara ya cutar da su ba, ba zai shiga ba, sai dai ya saka su, in ma zai iya ya dawo, sai dai ya saka su su dinga aikata aiki ta zunubi, in ma zai iya ya dawo wajensu, don shi Allah ya yi shi ne kowa da nashi ne, ba wai ya je ya yi ya cutar da wani, a'a, ya ringa saka kai ɗin dai in ka mutu to shi kuma wannan lokacin ne nashi ya kare, zai zanna kan kabarin ka ya ringa jiran kan har zuwa kiyama. Wannan shine aikin jinnul qarin. Amma malamai sun yi ta yin maganganu akan shi daban-daban ne, amma duk maganganun nan mafi yawa babu wani hujja a kai, kowa ya kawo tunanin shi. To bayan haka sai mu dawo kan karatunmu asali. To yanzu mun gane cewa ran mutum ba zai dawo ba, wanda ya mutu ba zai dawo zai shiga cikin jariri ba ko a jikin yaronsa a ce shine ya sake dawowa. Har yanzu ma mu kama abun ma kamar a al'ada kama abun ya yadu sosai ne, wasu kan har yanzu akwai abun da dama sai a ce wai kai ka kamu da wane ne lokacin da kake karami, shine ya dawo a jikinka, sai ka rasa. To daga nan akwai abubuwan da lissafo su guda hudu ɗin nan. A farko, idan aka samu yaro yana kuka, malam ka fahimta, yaro yana kuka, in yaro yana kuka baya wuce abubuwa guda hudu ɗin nan. Zai iya samu wasu abubuwa ma duka yana karkashin nau'o'i na aljani ne, amma mafi yawa guda hudu ne.
Na farko shine jinnul atfal, aljani wanda yake shiga cikin ƙananan yara, ƙaramin aljani wanda yake shiga cikin ƙananan yara shine jinnul atfal. Shi kuma ya shiga jikin ƙaramin yaro, yakan takura yaro, ya saka shi kuka, ya sa shi ya ringa yin abubuwa marasa kyau, shine jinnul atfal ɗin nan. To wannan jinnul atfal ɗin nan shi ya shiga jikin yaro, alamomin da aka fi ganewa da shi shine bayan kukan nan za ka ringa ga yaron zai ringa wato yin abubuwa kamar na ƙarfi, kamar abubuwa marasa kyau ɗin nan zai ringa yin su. To wannan shine jinnul atfal kenan. Sannan jinnul atfal daga cikin aljanu su ne ƙananan aljanu wayanda ma ba su san komai ba, su ne suke iya su shiga jikin mutum. Don haka su ɗin kuma in sun shiga jikin yaro, yadda mu muke da gaggawa ana so a ji yaro ya warke nan, to wannan ba haka ake yi ba. Don shi aljanin da kanshi wanda yake jikin yaron kuma hankalin shi shi ma bai gama ya mallaki hankalin shi ba. Jinnul atfal kenan. To bayan shi kuma sai jinnul ummul atfal. Shi kuma aljana ce wacce take shiga jikin ƙananan yara ko jarirai. In ta shiga da wannan lokaci, idan yaro yana kuka, abin da ake gane cewa ummul atfal yake damu wannan jinjiran, to abu na farko zai ki shan nono. To wannan ka ta mace aljana ce ta shiga jikinta. Kaga ba wai kai wanda kake wannan aiki ko kana da wani abu da zaka binciko ka gano ko ka yi dubawa ka gane cewa aljana ta mace ce a jikin ba, babu. Alamomi ne daga symptoms, alamomi ne ake gane cewa nau'in aljani kaza ne a jikin mutum. To kaga wannan aljanan in ta shiga jikin yaro ko jinjira, za ta daina shan nono. Wata kuma sai ta shafi kamar kwana 3 ko 4 ba za ta sha nono ba. To wannan jinnin ummul atfal ne. Wata rana ma suka iya su sace wannan jinjira. Akwai watan da ta taba faɗa mana cewa ita kam inda dare kan ma sai ta ji kamar ma babu jinjira kusa da ita. Amma daga baya in ta tashi sai ta gan ga ta nan. In ta koma bacci kuma kamar ta yi kamar ta rufe idonta, to za ta gan kamar babu jinjiran kusa da ita. To wannan tabbas yana yiwa aljanun suna iya su sace wannan jinjirin su tafi yawo da ita. Suna yiwa haka sosai, suna yiwa. To bayan jinnul ummul atfal, Hausawa suna kiranta da goggo inna ba, haka suke kiranta. Suna cewa goggo inna ne a jikinta ko a jikin jinjira. To bayan shi kuma sai jinnu sihir. Jinnu sihir nan kuma shi kuma abin da ya sa zai takurawa wannan yaro ko jinjirin ba don komai ba, turo shi aka yi ne. An turo shi ne. To idan aka turo shi, shi kuma ya zo zai zo ya takura yaro, sai yaro ya ringa kuka da sauransu, ko ya ringa fargaba, zai iya yi bacci ba. To jinnin sihir zai iya yiwa ko uwar sun samu matsala da wani ko baban, to sabida haka da suka haifi yaro su kuma ba za su so su samu yaro ba da sauransu da iri-iri waɗannan rikice-rikicen. To daga nan sai a turo da aljani. Idan aka turo shi ko ma daga cikin wani nau'in aljani, to yanzu ya shigo ya zama jinnu sihir. Bayan wannan abu na hudun shine jinnul haris. Wannan shine babban magana kenan. Aljani ta gado, aljanin da za a gade shi ne, aljanu ta gadon nan. Shi kuma jinnul haris ana gadan aljani ne ta hanyoyi daban-daban daban-daban. Amma daga cikin hanyoyin da ake gadan aljanu, idan yaro yana kuka, in kun ɗauke shi kun kai wajen mai yin magani, abin da zai fara tambaya mafi yawa zai ce muku, daga cikin danginku akwai wanda ya taɓa yin harkar magani ko babu? In kuka ce akwai, to zai ce to shi ne ya dawo. In ya zanto shi boka ne, zai ce shi wancan ne shi ne ya dawo a jikin yaro. Amma in malami, salihin malami ne, mutumin kirki ne, to daga nan ya tambaya sai ce to amma shi aikin da yake a lokacin kan bokanci yake ne ko wane kalan aiki ne yake yi?
Idan kuka faɗa, to zai samu daman da zai fahimci lamarin abin da yaron yake ciki. Sabida in mutum yana yi bokanci, yana yi harka ta bokanci, yana aiki da aljani, to lokacin da ya mutu, to wa'annan aljanin suna nan, to ba za su bar zuriyan ba, suna nan. Za su jira ne ko daga cikin yan dangi ko shi ɗin ya mutu ya bar yaro, to su ma za su yi ƙoƙarin, yaron baya yi addu'o'i da sauransu, to za su yi ƙoƙarin shiga jikin. To, alamomin da ake gane yaron da abubuwan nan suka shafe shi, amma da Allah jama'a a yi haƙuri, an samu matsala ta network ne, shine yasa. Bayan haka, alamomin da ake ganewa da shi, ga wasu alamomi zuwa guda biyar haka ko shida. Daga cikin alamomin, malam ya ce, faqad tajidahu anidan, za ka samu wannan yaron zai zanto mai taurin kai, irin yara masu taurin kai ɗin nan, yaron zai zanto mai taurin kai. Za ka gan shi, kai ma in ka gan za ka ce wannan yaro yana abu kamar shaidani. To dama ai ga shaidani a jikin shi ne. Bayan haka malam ya ce yuhibbul tadlili wal la'ib. Za ka samu iri wannan yaro yana da son wasa sosai, ko da daidai kalan wasan da zai yi ba wanda ya isa ya yi irin shi. Iri kalan wasan da zai ringa yi, yayi wani abu za ka ɗauka ba mutum ne yake yi ba. To kuma tabbas dama ba mutum ba ne, shi kashi biyu ne ai, dama da wani abu a jikin shi. To iri wannan mafi yawa jinnul atfal ne a jikin yaro, ba jinnul ummul atfal ba. Wanda yaro yana son wasa sosai ɗin nan, to shi kam jinnul atfal ne a jikin yaro. Bayan wannan sai malam ya ce laqad la ya'ya ma taqulu wa la yufhamu. Za ka samu iri wannan yaron zai zanto bai da fahimta. Wannan tabbas haka ne, kuma wannan na taba ganin royal aini wanda jinnul atfal yake damun shi, kuma ya tabbata haka yaron bai da fahimta. Amma shi kuma rashin fahimtar da yake da shi ɗin nan, a can a Yola ne, anguwan a Jambutu ne, wasu abokai suka kira mu, muka je muka duba wata yarinya. Yarinyan kuma ita kuma rashin fahimtar da take da shi shine ba za ta iya ta yi girge zuwa 30 ko 40 ko 50 ba. Girgen da za ta yi ba zai wuce zuwa 12 ba, za ta makale, ba za ta san 13 ko 15 ba. In ta ce 1, 2, 3, 10, 11, 12, to a nan za ta makale, ba ta ma san meye ne a gaban ba. To amma daga lokacin abokai an je an mata karatu da sauransu, aka mata magunguna. Ran da ni na je kam ta yi girkin har fiye da 10 har zuwa 20 ta iya. Amma na manta sunanta, amma a cikin Jambutu nan take a Yola. To bayan haka ana samun rashin fahimta ta gefen ƙananan yara. To wannan rashin fahimta na yaran nan, akwai wani wanda shi kuma Allah ya yi shi bai da fahimta ne kawai, amma ana samun jinnul atfal, abun nan jinnul atfal, ƙananan aljanun suna cutar da yara ta wannan gefe. Idan aka zo aka sha magunguna, aka yi ta yin addu'o'i, yaron zai rabu da shi kuma zai sake ya fahimci karatu da sauransu. Amma sai ka ji yaro, mutum ka karantar da shi alifin ba'un daga yau, gobe ya dawo zai manta. Ka sake ka maimaita jibi, ka sake ka maimaita, haka zai ringa yi kullum. Kamar akwai wadda shi kuma anguwan nan, anguwan Dubai a Yola nan, shi kuma akan Suratul Amma nan, malam fada maka aka yi ta yi kullum, amma ya tasa'alun bai taba wuce wurin ba. Amma Falaki da Nasi kam ya iya. To shi kuma damuwan nashi aljani ne yake masa shi, amma kuma baban kuma likita ne, bai yadda ba. Ya ce ai aljani bai isa ya yi haka ba. To ya za a yi? Haka sai uwar ne, uwar ita ce ta bi wasu hanyoyi, aka bi dai aka raba yaron da wannan problem. To akwai wannan rashin fahimtar nan. In aljani yana masa yaro, za ka same shi yana da matsala ta ƙwaƙwalwa, ba zai iya yin karatu ba, musamman karatun Alkur'ani. Za ka samu idan yaro yana Islamiyya, in ma ya iya karatu, ya yi karatun nan ya ɗauko daga Nasi, ya hauro, ya hauro, ya zo wuce Amma, lokacin da ya yi kusa da Suratul Jinni, to zai makale a wurin, ko zai fita Islamiyya. Wannan kan garanti, ko ya fita Islamiyya ko ya koma baya, zai yi haka. To akwai ire-iren wa'annan abubuwa ta gefen fahimtar nan. To sabida haka Akwai wasu binciken da wasu abokai suka gabatar akan matsala ta hadda, abin da ya shafi hadda, me yasa wasu daga mata da kuma ƙananan yara suna fitan karatun hadda ba su iya ba. Sai aka samu aka tabbatar akan cewa a sai akwai hannun aljanu a ciki. To wannan bayan shi malam ya ce kasratul buka'i khasatun billaili, ya ce yawan kuka musamman a cikin dare. Ga abin da yake faruwa kenan, sai ka samu yaro ya ringa kuka da dare. To wannan yawan kuka da dare ɗin nan, jinnul atfal ɗin nan mafi yawa baya sakawa haka. Sannan kuma jinnul ummul atfal shi kuma tana sakawa, ita kuma tana sakawa ba sosai ba. Amma waɗanda suka fi sakawa cikin abubuwa guda huɗu ɗin nan, jinnul sihir ne da kuma jinnul har, su ne suke sakawa. Saboda jinnul sihir, ita shi jinnul sihir ya zo ne ba don kuma sai dai ya cutar da wannan yaron ne. To zai dinga cutar da yaron ta wannan gefen ne. Shine wannan kasratul buka, kukan da yaro ya ta tsala kuka da dare, sai ku rasa ma yadda za ku yi. To wannan da addu'o'i da magunguna idan aka yaron zai rabu da shi. Bayan haka malam ya ce hubbul la'ibu bid-dima, yaron zai ringa so yin wasa da jini. Haka kawai idan kuka bashi iyo, in ya tafi jeji yana da wuka ko sanda, sai ya buga shanun nan yadda zai yi, shanun zai ji ciwo a jiki, don shi ma ya samu ya gan jini, ya samu ya yi wasa da jini. In ma a gida ne, sai ka je ya fasa wa wani dan uwansa baki. To irin wannan yaro, to shi kuma yana da wannan matsala ta jinnul atfal ɗin nan. Bayan shi kuma malam ya ce hubbur rasmul at-tamathil, wato son zane-zane, amma zanen kuma ta gunki da gumakai, ta gunkuna zai ringa zanawa. Sai ka ga wani yaro ya zana maka wani foton gunkin da baka taba gani ba. To wannan abun yana nuna cewa akwai jinnu, amma jinnu atfal ɗin da yake jikin yaron, jinnu atfal ne, amma ta gefen abin da ya shafi waɗanda su ba ruwansu da addinin musulunci, to su ne a jikin yaro. Bayan haka malam ya ce khawfu shadid, ya ce tsoro mai tsanani sosai. Sai ka ji yaro in ana tafiya akan hanya, duk ko da ya gan babban mutum ne, to kuka zai, tsoro zai tsorata. In ya gan ruwa zai tsorata. In ya gan abun nan zakara ta yi tsara, za ta yi kuka, za ta tsorata, za ta razana. To wannan tabbas wannan yana nuna cewa akwai nau'o'i daga cikin nau'o'in aljanun suna cutar da wannan yaro. To amma wani idan aka samu haka sai a ce ai ba komai ba ne, malaria, zazzaɓi ne ya yi wannan. Babu, a je a tabbatar a asibiti tukunna. Idan aka tabbatar, to ba zai wuce abubuwa guda huɗu ɗin nan ba. Bayan wannan abubuwan da na lissafo su guda biyar ɗin nan, akwai yadda ake magance aka gane yaro yana da irin wayannan matsaloli. Matsalar mu musulmai ne, ba mu cika bin ka'ida ba. Lokacin da aka haifi yaro, aka haifi jinjira, idan aka haifi jinjira, abin da ake buƙata, abubuwan da muka yi ɗin nan ba su ake buƙata ba, babu su. Abubuwan da ake so a farko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce daga cikin abubuwan da suke magance matsaloli ta jiki, na jikin mutum da fatan mutum da ma abin da ya shafi gefen matsaloli ta iskoki da sauransu duka, daga ciki akwai zaitun a ciki, kuma akwai habba a ciki. Dalilin kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa habbatu sauda shifa min kulli da'in illa samu. Yace habban nan tana magance kowane kalan ciwo a jikin mutum, amma banda ciwo ta ajali. Yace wannan idan aka samu habban nan da zaitun, zaitun kuna Annabi ya ce kulu zaitan wa dahinu bihi fa innaha takhruju min shajaratin mubarak. Yace su guda zaitun ɗin nan tana magance matsalar, saboda ita ta fito a jikin wato itaciya mai albarka. Wannan zaitun ɗin nan idan aka haɗa ta da habba nan, lokacin da aka haifi jinjiri ana haɗa zaitun ɗin nan da habba, kuma iya zaitun ne a ringa shafawa yaro. Amma da zarar aka haifi yaro sai a je sai wasu abubuwan da ma ba su ba, a ringa shafawa yaro abin da ba shi ba, a nemo wasu abubuwa a ɗaura mishi a hannu, waye waye da sauransu. Wannan ba shi ne kariyan ba. Sai ka samu yaro an ɗaura mishi abubuwan, kuma gashi kullum tsara kukan yake ta yi kamar zakara. To wannan ba shi ne ba. Babu zaitun, a nemo mai kyau a ringa shafa mishi. Ba abin da zai taɓa yaro tun yana ƙarami a ringa shafa mishi. Ana ɗan ɗiga mishi harshe na sha kaɗan kaɗan, ana shafa mishi na sha kaɗan kaɗan. Sannan idan ana haɗawa da hulban nan, zai hana mishi dukkan cututtukan da yake shafi ƙananan yara.
To idan ana shafawa hakan zai hana wannan nau'o'in aljanun su taɓa yaro. Ummul atfal su sace jinjiranka ba za su iya ba. Wannan zaitun zai toshe wayannan kofofin duka. To wannan shine. Amma idan aka haifi yaro sai a ɗauko wasu abubuwa daban-daban, waye waye da sauransu a ringa yi, ba zai taɓa warkar da wannan yaron ba. Babu, ba su ne warakan ba. Amma mutanenmu rashin fahimta ne da kuma rashin kin bin doka ne. Don an taɓa samun wani, akwai wani jinjiran da na taɓa ga aka kawo shi, wani abokina ya yi wannan treatment ɗin nan. Shi kuma wannan jinjiran, shi kuma, ita kuma abin da yake damunta shine, wato, in dare ya yi, idan dare ya yi, ba za ta yi kuka ba, sai da sassafe ne za ta ringa yin kuka. To sai aka rasa me, aka kai asibiti, aka je aka auna, sai aka tabbatar babu ko ba abin da yake damunta. To shi kuma da ya je zai yi treatment, da ya fara yi, in ya fara yi kamar yana mata tofi jinjirin, sai ta suma a wannan lokacin, sai ta suma. To idan ta suma nan, idan aka yi karatu, aka yi karatu, sai ta sake ta dawo ta farfaɗo kuma. To amma haka Allah ya kaddara, aka yi, aka yi, aka yi, ya ɗau har zuwa sati 2 ne ya raba wannan jinjirin da wannan matsala. To kaga sai da aka yi haƙuri ana yi, ana haƙuri ana yi, kuma duk ran da ya zo ya yi wannan tofin sai jinjiran ta suma. Sai aka rasa yadda za a yi. Yanzu da mutane iyayen ba su da haƙuri sai to a koma asibiti. Amma me, an tsaya har zuwa sati 2 ne, daga nan jinjirin ta warke, ta abu nan ta warke daga wannan matsala. Amma daga nan yau ka fara ba mutum magani daga irin wannan matsaloli, ana farawa ana yi kaɗan, sai aka ji abun fa kamar bai ɗauke ba. Sai a ce kai, wannan maganin baya yi, sai a kauce. To wannan shine damuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka misa sihirin nan, Nana Aisha ta ce annabi sai da yayi addu'a, yayi addu'a har tsawon, wasu ka ce tsawon kwana 40, wasu ka ce kwana 30, wasu ka ce fiye da haka. Amma mu mutum yayi magani na sati 1 bai gan canji ba, ce ta yi maganin nan ba da, sai ya kauce. To wannan ba haka ba ne. Wannan ba haka ba ne. A yi ƙoƙari, a nace, a yi, a yi ta yi, a yi ta, insha Allah za a dace. Amma da zaran wasu kuma idan suka je aka ce baban ne ya dawo jikin jinjiri, magana ya kare, dama haka suke so. To wannan shine matsalolin da suke faruwa. To bayan haka, in aka samu iri wa'annan abubuwa, idan aka gane aljani a jikin yaron, yaron kuma ya fara girma, yaron ya fara girma ko ya iya magana, yaro wanda ya iya magana, to yadda ake yin maganin shi ba kamar babban mutum ba ne. A'a, yaro in ka yi kuskure, in ka tsawaita karatu, in ka tsawaita magana da aljani a jikin yaro, aljanin zai iya fita, amma yaron zai iya rasa kwakwalwan shi. Zai miki delete na duk abubuwan da yake kwakwalwan shi. Zai gagara iya yin komai, zai manta da komai da komai. To sabida haka yin treatment na ƙaramin yaro, kai in baka kware a cikin tafiya ta ba da magani ba, kar ka saka kanka. Don za ka iya ka illatar da yaro. Za ka ba shi illa ta, in aljani zai iya fita, amma sai saka masa wani ciwo ko wani cuta a jiki sai ya bari, wanda malamai rukiya suna kira ta ajiya. Ana kiranta da ajiya. To aljani zai iya fita sai ya bar wannan ajiya. Ya bar ajiya zai iya ko ta hannu, ko ta ido, ko ta makogoro, sai ka ji yaro ba zai iya yin magana ba. Yawun ya ta ringa zubowa a bakinta. Sannan kuma zai iya yiwuwa zai fita sai nakasar da kafa, ko ko hannu, ko ko ido, ko ko hanci, da sauransu. To iri-irin wa'annan abubuwa in kai, in baka san tafiya ta gefen ilaji ta yin magunguna ta harkar rukuwa ba, kar ka saka kanka ga yin treatment akan ƙaramin yaro, don zaka kara illatar da yaro. Aljan zai fita amma zai illatar da yaro, don kai baka san yadda tafiyan take ba. To yaro sai mutum ya natsu. Sa'annan kamar jinjiri, jinjiri nan kuma ba wai za ka aje jinjiri kai ta tsara, kai ta yin karatu, ka daga murya, kai ta yin karatu. A'a, ba haka ake yi ba. Kawai za ka ɗora mishi hannu ne a kirjinta, sai ka ci gaba da mishi tofi, ba sai ka daga murya ba, ɗan kaɗan kaɗan za ka ringa yi. Ta wadatar. Amma ka zo kan ƙaramin yaro ka daga karatu, ka daga muryanka, sautinka sosai, wannan ba daidai ba ne. Daidai daidai ake yi.
Tunda haka ne, me yasa lokacin da za ka yi wa kutuban yaronka, ya ake yin kutuban nan? Lokacin da aka haifo shi, ya ake yi, daga murya ake yi ne? Sai aka ce wai a yi me, a yi kiran sallah ko? Ya karama ka kiran sallah ake yi ko? To wannan kiran sallah nan kam, yadda ladan yake yi a masallaci haka ake yi ne? Ba a sirrance ake yin shi ba? To shi kuma wannan yaro jinjira, idan ka zo za ka mishi wannan tofi-tofi, a sirrance za ka yi. Sa'an nan kuma bayan shi, idan yaro ya yi girma, idan aka gane aljanin nan fa, idan za a raba shi da wannan aljanin, wani lokaci zai illatar da yaro. Wasu suka ce za ka iya ka bar aljanin a jikin yaro, amma ka ringa mishi magungunan da zai ba da kariya, aljanin ba zai iya cutar da yaron kan tsaye ba. A bar shi sai ya fara girma tare da yaro. Idan aka gane aljani na jikin yaro, sannan kuma yaro na ɗauke da cututtuka daban-daban. In ka tsaya ka ce za ka ringa yi, zai iya ya kawo illoli ga sauran cututtukan nan. To ka ringa ba su magungunan da zai iya ya kiyaye yaro har zuwa yaro ya yi girma. In ya zo ya yi girma, wayannan cututtukan suka fita, to daga nan sai a mishi rukiya. Sai a mishi rukiya kan tsaye da yanzu ga yaron ya yi girma. Kai ma ka tabbatar yaro. Sannan kuma duk yaron da yake da wannan matsala ta aljani ya iya magana, an ce kar ma a nuna mishi shi yana da aljani a jikinsa. Don kuka nuna mishi, wani yaro zai ringa kururuwa da wannan abu. Ya shiga wani wuri, zai yi nuni, ya kumbura, ya ce ai shi yana da aljani. Ba zai ji tsoron kowa ba, sai ya nuna ma yanzu wani abu ne. To daga nan sai aljani su nuna mishi hanyoyin dabata. An gama. To duk wani yaron da yake da aljani a jikinsa, kar a kuskura a nuna mishi cewa shi yana da aljani. Kawai nuna mishi yadda ake cewa ai zazzabi ne ya yi tsawaita a jikinka wai da a tsaya da hakan. Amma ku kam kun san me yake damun shi. Ko da ya fara ne aka yi hayaki ya tashi, sai a ce mishi ai kai zazzabinka nan kam sai da hayaki da sauransu. Don wata rana yin treatment na aljani sai kai mahiri ne, sai kana da dabara sosai. Ko da ba magani ba, bi da mara lafiya. Amma kai ba mahiri ba, za ka fitar da aljani ya fita, ba komai a jikin mara lafiya, amma zai ringa nuna muku shi fa akwai aljani a jikin shi. Daga nan malamai rukiya suna kira wannan nau'i da jinnil kazzaba. Shi kuma mutum ne zai ringa nuna kanshi ba aljani a jikin shi, amma zai nuna kanshi akwai aljani a jikinsa. To akwai wannan. To bayan haka, in yaro ya zo ya yi girma, sai ka zo ka yi rukiya, sai ka cire wannan aljani a jikin yaro. Ka gan an zo an cire aljanin, ba komai, an gama. To wannan shine karatunmu na yau ɗin nan, ba za mu tsawaita shi ba, amma akwai wani karatun da zai biyo baya, abin da ya shafi irin wayannan matsaloli. In dai da wani tambayan da ya shafi wannan tafiya, ina gan dai abubuwan da za mu faɗa daidai gwargwado dai, nan ne za mu ɗan dasa aya. In babu wani tambaya kuma. Na'am.
Tambayan shi ne kaman ana samun yara wanda ban sani ba ko shi kam abun da ya shafi wani damuwa ne daban, irin wannan wurin ya faɗi, irin kai, abun nan inda kaman kai yake numfasawa nan sai ya faɗi ta ciki. To shi yin wannan kam abun nan wanne irin rashin lafiya, ko akwai wani masaniya da ka yi a kai, ko za a ɗan ƙara bayani a kai?
Eh, wannan faso abun nan.
Fason kai.
Fason kai ba, ba shi kake magana ba. Dama fason kai ɗin nan abin da yake faruwa nan, dama akwai nau'o'i cututtuka daban-daban suna sakawa. Amma mu dai a gefenmu, ta gefen ruƙa ɗin nan ta ilimi, abin da ya shafi matsaloli ta aljani. Aljanu suna sakawa, fason kai suna sakawa. Shi ne kuma abin da hikiman da yake ciki duka, suna so su saka halittan wannan bil'adam ɗin nan, in sun samu sun shiga jikin yaro, sai su saka daga cikin nau'o'in aljani da muka lissafo shi nan, ko ummul atfal, ko jinnul atfal, ko jinnul sihir, ko jinnul haris ɗin nan. Idan suka samu suka shiga nan ba, to za su juyar da siffan wannan yaron ya koma kamar siffan yadda zai nuna abin tsoro. Sai ya juyar da shi. Kaga duk yaron da nashi nan kan ɗin ya fara, akwai wani yaron da jinjirin da na taba gani, kai ɗin farko lokacin da aka kawo ta, an manna abu. Akwai wata matan da take manna musu wasu abubuwa, manne-mannen da take ɗin nan akwai. To lokacin aka manna, aka manna, abu ya gagara sai aka kawo. To lokacin kai ɗin bai fara girma ba. Da aka zo aka yi magani da zai warkar da kai ɗin, kawai sai kai ɗin ta fara girma.
Ta fara buduwa haka, ya koma wani ƙatoton kai haka, har suka tsorata. To amma da Allah ya zo ya kaddara abun za ta rabu da shi, aka tsaya aka yi magani, na ce su yi ta yin haƙuri, aka yi har zuwa ina gan sati 3 ne. Daga baya sai kai ɗin ya fara raguwa. Dama idanuwa suka fiffito manya-manya da kai ta kumbura ta budu hakan nan. To idanuwa suka bubbudu, amma daga baya duka abin ya sake naɗuwa, ya sake naɗuwa har ya koma, har ya koma, ya koma yadda take a da. Ta rabu da shi. To wannan abun nan nau'o'in aljanun su suna saka, amma akwai wasu nau'i daga cikin cututtuka, don akwai ciyaman Malam Abdullahi Rauda ya taɓa magana kan wannan matsaloli, abubuwan da suke kawo wa'annan fason nan, wasu cututtukan da suke kawo su, amma akwai aljanu da suke sakawa haka. To amma yanzu mafi yawa waɗanda suke yi yanzu nan complete ba su cewa na asibiti ne, ko ma meye ne sai ce aljanu ne, ko ma wanne aljani ne sai a je a manna, ko ma me sai a je a manna sai aljani, kuma alhali ba na aljanin ba. To akwai na aljanin kuma akwai wanda ba na aljani ba. To akwai wa'annan. To wannan kam sai an tantance, sai an bi matakai, sai an bi dokoki don a tantance wannan. Amma dai haka kawai sai ka gan wani yaro yana kuka, kuma sai ka ce wai aljani ne. Ai yanayin weather na jikin mutum, akwai weather da ya yi tsananta, ko da mafarki ne kuma aka ce in zafi ta yi yawa, alharara ta yi yawa, zafi ta yi yawa, shi kuma yana saka mutum zai yi mafarki na wuta. Don ka dawo cikin ilimin ruƙuya kuma mutum yana mafarki ta wuta, akwai jinnun nari a jikinsa. Akwai jinnun nari a jikinsa. To sannan weather ta yi tsanani, ta yi tsanani, zafi ta yi tsanani, kuma mutum zai mafarkin abun nan wuta. To yanzu yaya? Rikici gabza ko ta nan kuma akwai, ta nan kuma akwai. Sai yaya? Ya ce an zo ana bayani ya ce ai ina mafarkin wuta, ina na faɗi a cikin wuta da waye-waye da sauransu. Kai kuma ka ce ai wannan aljani ne, aljanin na jinnun nari ne. Aljanin da Allah ya halicce su, su halittar su kan tsaye daga na wutan nan ne, aka ce ai su ne. Kuma ga zafin jiki. To asali asali a cikin ilimummuka kuma in weather ta yi zafi, ta yi zafi sosai, alharara ta yi zafi sosai, to wannan yana saka mutum zai yi mafarki ta wuta. Ta ji mafarki na wuta kamar ma ya faɗi a cikin wuta da waye-waye da sauransu. Amma kuma to ba aljani ba. Sannan kuma akwai aljani jinnun nari, in suka shiga jikin mutum suna bibiye da mutum, za ka dinga mafarkin wuta. Ka faɗi a cikin wuta, wuta zai ƙone ka, ɗakinka, ɗakinta, gidanka, wuta ta kama. Za ka yi irin wayannan mafarkai sabida zafin nan. To akwai wasu abubuwa guda biyu ɗin nan, sai kuma suna yiwa. To a hakan nan to faso ɗan shi, fason kai ɗin shi kuma haka. Akwai na sauran cututtuka, akwai kuma na aljani. Idan na aljani ne, idan ta shafi mutum ɗin nan, shi kuma ana saya babban matsalan ba daga farko ne abin da ke faruwa. Wasu kan kaddara ne amma daga farko ne. Malam yake cewa kafin, in ji Sheikh Usama ya ce kafin aljanu su samu wayannan hanyoyi, sai sun samu sun haɗa tarayya lokacin da mutum yake samu tun farkon ba samu cikin jinjirin ba, yaron ba. Sai aljani ya samu dama ya haɗa saduwan shi, ya samu ya haɗa tare da na uban. To daga nan idan aka zo aka haifi yaron, to suna da kaso, suna da wani bari a jikin yaron. To idan aka haifi yaron za su samu damar da za su shiga jikin yaron. Kuma za su iya su juyar da halittar yaron wannan lokacin. Za su iya su jujjuyar da halittar yadda zai dawo, siffan zai dawo kamar nasu. To wannan shi sai daga nan sai a ce ai wannan wacce kaza ta haifi wata halitta kamar aljana. To an samu ne tushen daga asalin ases lokacin da ake mutumin ba uban yake sunna da matan. Baya addu'o'i, addu'o'i da Annabi ya ce ai, Allahumma jannibna shaitan ko wa jannibna shaitana fi ma razaqtana. Rashin yin wayannan addu'o'in nan. Ma razaqtana ba, mimma razaqtana. To iri rashin yin iri wayannan addu'o'in ne su ne suke sakawa. Akwai wanda muka taɓa samu shi kuma, sabida rashin wannan ɗin, sai wani mutum ya ba shi wani laya, aka ce duk lokacin da zai yi sunna da matansa, to sai ya saka wannan laya sai ya saduwa da ita. Sabida haka zai haifi yara aljanu ba za su taɓa shi ba. To wannan shine. To wannan duka ba shine ba, kawai yin addu'a nan shine mataki. In ka yi wannan addu'a ka gama, shaiɗan ba zai cutar da wannan yaron ba akan abin da ya shafi jikunansa da sauran shi.
Wannan shine bayani akan wannan. Da wani tambaya?
Tambaya shine idan kaman yara suna fama da damuwan haƙori hakan nan, shin akwai waɗansu hanyoyin da ya kamata za a ɗan yi kamin a je asibiti?
Oh, ciwon fitan haƙori kenan?
Haƙori.
Kamar lokacin kurgan nan, abun nan tana yawan ga kashi kuma ga haƙori ga kuka da sauransu. Wannan bari in kawo wani magana, zan ce kamar tarihi kamar magana ne. Amma da yake shi kam aboki ne sosai, zan iya faɗa komai a kan shi ba komai. Akwai wani babban abokina a Ɗasin, likita ne, yana sayar da kemis. To shi mun taɓa samun akwai 'yarsa lokacin ta fara haƙori, sai ga kashi kuma ga kuka kullum, haƙorin na mata ciwo da sauran kai dai yadda dai abin yake yiwuwa. To shi ya haɗa magungunan da zai haɗa na asibiti, yayi yayi abin bai tsaya ba. Sai uwar, kakan maman abokina ɗin, uwar kenan, uwar abokinmu ɗin, ita kuma ta je ta sai akwai wani magani Yoruba, wai magungunan Yoruba. Idan aka ba da yaro, idan tana sha, ana shafa da sauransu, to wannan haƙori da zafin da kashin duka zai tsaya. Aka yi, aka yi, aka yi, abun ta ƙi. To shi ne lokacin shi kuma sai ya zo ya faɗa min, ya ce, "To fa, yanzu kam fa sai mu kawo abin da za a kawo." To a wannan lokacin ba abin da na ce, to yanzu abin da za mu yi, ko rubuta ka je ka sayo ko ɗaya ni in sayo maka. Ya ce, "A'a, ka sayo ka zo ka min lissafi sai in baka kuɗi." Sai muka sayo man kanumfari da man hulba da man habba, su guda uku nan muka sayo. Afuwan, a farkon dai abun nan man hulba da man kanumfari su biyu ɗin ne muka sayo. To da aka sayo aka zo, aka ce a ba da jin, don tana kashin akai akai ne, kamar yadda mutum yake zawo. To, na ce musu to su ɗiba akan ina ƙananan cokulayen nan, biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. To uwar kuma ko baban ne, amma shi dai ya ce min mun ba ta. Sai aka ɗiba marufi ɗaya, sai aka ba da yarinyar ta sha, duka ta shanye. Sai aka shashafa mata haƙoran. Tun ran da aka ba ta, tun da safe da aka ba ta da safe, har da dare ba ta yi kashi ba, har da safe ba ta yi kashi ba. Sai abin ya rikitar da su, sai ya sake ya kira ni. Ya ce min fa malam fa an samu kuskure fa. Na ce me? Ya ce wallahi mun ba da maganin nan sosai ne a lokaci ɗaya. Yanzu kan kashin ma ta daina, ba ta yi ma kwata-kwata. Na ce masa kai, ni ma yanzu abun nan ta fi ƙarfi na gaskiya, sai na tambaye Malam Abdullahi chairman. Na ce sai na tambaye shi gaskiya. Ni ma ba, ni kam dai yadda na san idan aka yi hakan dai abun zai daina, kuma haƙorin zai daina mai, zai daina mishi zafi da sauransu duka, kuma kashin ma zai tsaya. To amma dai ban samu na tambayi malam a lokacin ba. Na ce kar su sake su bata tukunna, amma a ringa shafa mai. Sai Allah ya kaddara ina da abun nan habba a gida, sai na ɗauko na bata, na ce a je a bata habban, a daina sauran nan. Sai aka je aka bata habban, da aka bata habban sai kashin kuma ya dawo. To wannan shine abun da nace zan iya faɗa kan wannan tukunna. To kaga wannan, in yaro na fama da irin wayannan matsaloli, idan aka saisaye wayannan, amma fa masu kyau ne fa, habba mai kyau, zaitun mai kyau, abun nan, kanumfari mai kyau, hulba mai kyau, su ne da su, kamar na kamfanin Misra nan, na El Hawati nan, da su ake amfani. Idan aka ba da yaron, insha Allah wannan, insha Allah yaron. Yanzu a kwanan nan kuma akwai wani yaron da, akwai shehi, akwai wani gaye Dauda, shi kuma yaron shi, lokacin yaron da aka haife shi an ce yana so ya yi kiba. Na ce musu, to ai mu kam abin da muke bayarwa, iya hulban nan ne muke bayarwa. Shine yaron zai ringa sha, sai hada mai da nono, sai ta sha, kuma ana shafa mai. Da aka fara ba da yaron, magani ya karɓi yaron, yaron sai ya yi ta yin jiki, ya yi ta yin jiki. Da yaron nan aka ba da ta shanye wannan magunguna, uwar kakan kenan, maman Daudan kenan, ba maman baban kenan. Shi ya ce zai sake ya saya. To maman kuma, maman ya ce a'a, Kar a kara bashi wannan. Idan aka bashi maganin nan, zai yi jiki, zai gagara, ba zai iya yayi tafiya ba, ba zai tafiya da wuri ba. To akwai iri wayannan abubuwa wayanda suka jarraba wayannan tafiyan magungunan, yana yi sosai. Duk wanda ya yi shi, in ka yi shi imanan, in ka yadda da shi kana yi, insha Allah zai yi amfani. Wannan shine wannan. A nemi man hulba da kuma kanumfari, ana shafawa ana sha. Wannan insha Allah zai saya gurgar yaro da sauransu da ciwo ta hakori da waye wayannan duka zai saya. Wannan shine. Da wani tambaya?
To, tambaya na kan irin kamar yadda an ce mace ta haihu, sai ake zaton waɗansu ma suna cewa yaro ɗin aljani ne, in dare ya yi sai su rikida sai su zama maciji. To ire-iren su kam ban taɓa gani ba, amma ana faɗi haka, gaskiya ne yana yiwuwa haka ɗin? Kuma in yana yiwuwa, meye ne za a yi?
Tambaya ne akan al-atfalu min al-jinn, in ji Sheikh Usama, cewa mutum ne ya haifi aljana, ko ba aljani, ko ba shi ne ba. Mace ce ta haifi yaro, sai yaron ko ya ce ta haifi aljani. Aljanin kuma in dare ya yi, sai ta rikita, sai ta zama maciji, sai ta tafi inda za ta tafi, ko ba shi ne magana ba? Wannan karatun nan tana da tsayi sosai, akwai ikhtilafin malamai akan wannan magana. Don Bin Baz ya kawo wannan magana, maganganu daban-daban daban. Shi kai ma bai ma yadda aure tsakanin bil'adam da aljani ba, ya ce babu shi, bai yadda ba. Baya ga kuma ya ce mutum ya samu aihuwa da aljani, bai yadda da wannan tafiya ba. Mazhabobi daban-daban ne ba su yadda da aure tsakanin bil'adam da aljani ba, sannan ba su yadda da aihuwa tsakanin bil'adam da aljani ba. Mazhaba daban-daban ne. To wannan karatun tana da faɗi, na ce zan ɗauka shi sabon karatu ne ma tukunna. To shi ga abin da zan ce a kai tukunna, akwai ikhtilafi a kai. Sai dai wata rana za mu iya mu kawo shi a cikin karatu, za mu iya mu yi wata rana mu yi karatu akan irin wannan mas'ala. Amma akwai kai, Bin Baz ya ce ma yanzu idan aka ce hakan nan kama yanzu mutum in ka ce zaka mutum zai haifi aljana, in ka haifi aljani kam, yanzu a ce a tarihin yadda a sahabai annabi wa da sauransu, har ka taba ji aka ce wani sahabi ya ko wata sahabiya ta haifi aljana? Ka taba ji a tarihi ko a wani hadisi, ko a wani hadisi na da'ifi ka taba gani? Sai dai akwai wani hadisin da aka ce ahadu abawai Bilqisa kanat jinniya. Bilqisa, sarauniya Bilqisa wadda aka ce Annabi Suleiman ya aure ta nan, aka ce ɗaya daga cikin iyayenta, aka ce ɗayan aljani ne, amma ko uwar ko uban, wallahu a'lam. Amma wannan hadisin kuma da'ifun ne. Malamai suka ce munkari ne wannan hadisi, suka ce munkari ne kan tsaye. Wannan shine wannan hadisin zai iya kawo wani magana ƙarƙashin wannan, amma wannan hadisin kuma munkari ne. To ta yaya ne ma? Ba taba ji ba, amma ni kan ban, amma wata ka san ilimin nan akwai shi a duniya nan da dama, hadisai akwai su, amma ni dai ban taba ji ba kuma ban taba gani ba, wai cewa ko Annabi ya ce, ko wani sahabi ya ce, ko wani babban malami ya ce, wani malamin kirki ya ce kaza kaza kaza, gashi gashi, ban taba gani ba. Sai dai shafa labari kawai za ka ringa ji, sai wai yaro nan dare ya yi yana rikita ya zama aljani. Amma ban taba gani da idona ba, kuma ban taba gan wayanda suka ce yaron mu nan dare ya yi yana rikita ya zama aljani, ban taba gani ba. Sai ka ji labarai, wannan ya ɗauko ya kawo, wannan ya ɗauko ya kawo. Ai a kwanan nan akwai wani shafi da na taba bibiya Facebook ne, an taba kama wani mai ba da magungunan aljani. Shi kuma abin da yake yi, da aka kawo yaro mara lafiya, jinjiri na da matsalan aljani, abin da yake yi shine sai ya ce, "Ai wannan ba mutum ba ne, sai dai za ku yi haƙuri, amma za ku biya ni zan raba ku da yaro." Amma za ku biya shi fa, zai raba ku da wannan yaro. To raba ku, zai ce ba mutum ba ne, aljani ne. Idan kuka biya shi, amma shi abin da yake ya haɗa kai da masu sayan jinjiraye. Zai tafi jeji, zai je ya kashe wannan jinjirin, ko ya je ya sayar da wani, ko ya kashe ya yanka kai ya kai musu, ko ya kai musu jinjirin su su saya. In ya dawo sai ya ce ya kammala muku aiki. Haka ya yi ta yi, kuma yana ba da magungunan aljanu.
To ire-iren su ne suke kawo ce ai an je ya sake sa ya zama aljani. To sai ce maka in bai raba ku da shi ba, to wallahi ku a zuriyanku ba ku da zaman lafiya. Amma za ku biya shi ko 50,000 ko dubu. To shi kuma abin da Allah ya tona masa asiri, wani ne fa ya kai matansa ta aihu, da matan ta aihu sai matan tana da matsala ta aljani. To shine sai shi kuma yana da sungulla, sai ya tura wannan matan tasa ta je gidansu zai su nemi magani da uwa. Shine aka je wurin wancan gaye. Da aka je kuma, shi kuma da ya je ya ga wannan jinjirin, ya ce ai ba uwar da matsala ba, jinjiran ce da matsala. Ka gani? To me zai faru a wannan lokaci? Sai ya ce to abin da yake ciki, sai an raba ku da wannan yaro, za ku biya, za a raba ku da wannan yaro don ba uwar ce da matsala ba. Ha'a, su abin ya rikitar da su. Sai suka ce to yanzu kan bari a yi magana da baban. Sai ya karba numban baban, shi ya kira baban, sai ya ce gashi gashi. Baban ya ce a'a, ni dai yaro na ba komai, uwar ce da matsala. Shi kuma ya ce a'a, yanzu kan kawai za ku biya ni, zan raba ku da wannan yaro. Kawai dai Allah ya zo ya kama shi ne. Baban ya ce a, shi kuma ya ki. To a nan dai ban fahimci magana wannan lokacin ba, amma dai a ƙarshen wannan labarin dai shi ya je jeji ya je ya kashe wannan yaro. Daga baya baban ya sake ya kira shi, ya ce maganan mu na dazun ka ce? Ya ce a, yanzu kan aiki ta kammalu, kawai za ka biya ni ne. Ya ce ban fahimta ba. Ya ce na raba ku da wannan yaro, yanzu kan ku zo ku karɓa kayayyakin shi kawai sai ku biya ni. To daga nan baban kuma sai bai yarda ba, sai aka haɗa shi da police, aka kai shi CID, ya sha wahala, sai ya tona wa kanshi asiri ga abubuwan da yake tafiya. To ka ga ire-iren wa'annan za su tafi da yaro su ce ya zama maciji, za su sayar da yaron ku ne. Akwai irin wa'annan abubuwa, amma sometimes wata rana insha Allah za mu yi magana kan irin wa'annan abubuwa. Ga wani tambaya?
Amma bai shafi wannan karatun ba. Amma kan iska ne.
Na?
Ya kan mafarki ne, amma bai shafi karatun yara ba.
Na.
Zan iya tambaya?
Na.
Me matsalar da yake sa mutum idan ya yi bacci yana dariya? Sau da yawa sai ya yi bacci, ya yi dariya har ya kyalkyale ana jin sa.
Ana jin sa.
Eh.
Mutum ya yi bacci ya yi dariya. Ko kana yi ne?
A'a, ba na yi.
To, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wani hadisi, ya ce mafarki kashi uku ne. Yace ɗaya mummunan mafarki daga shaidani ne. Yace mafarki mai kyau kuma bushra min Allah ne, bishara ne daga Allah. Ɗayan mafarkin kuma shi kuma abin da mutum ya kudurta zuciyar shi yayi bacci da shi zai yi mafarki a kan shi. To ita wannan mafarki ta dariyan nan zai iya yiwa in mutumin bai kudurta komai a zuciyar shi ba, bai kudurta komai a zuciyar shi ba, sannan ya tashi, to me ya ji? Da ya tashi ya iya tuna abin da ya gani da ya yi mafarkin nan, ya iya ya tuna abin da ya gani. Don wani zai iya yiwa zai gan wani abu ko ya gan shi yana sallah, yana Makka, yana Ka'aba. Dama shi ma yana bukatar ya je Ka'aba. To daga nan sai ya yi dariya. To garin cikin wannan dariya sai ya zo ya tarar shi yana cikin bacci, sai ya tashi. To wannan abin da ka kudurta zuciya, kamar yadda na ce maka wani yana bincike akan littafin Sarimul Battar ɗin nan, har wata rana yana har suka haɗa hannu da Sheikh Wahid Abdulsalam Bali haka nan. Wannan kudurtawa zuciya ne. Ya kudurta zuciyar shi haka ne, sai ya zo ya mafarki akan wannan. To amma wanda ya zo daga shaiɗanin aljani ne, shi kuma shaiɗanin aljanin zai kawo mafarkin abu da ya cutar da kai ne. Ga kafi da za ka faɗi, waye waye da sauransu. Amma wannan tambayan kan wanda ya yi wannan mafarkin da ya tashi, ka tambaye shi me ya gani a cikin mafarkin ya saka mishi wannan dariya. Shi ne akan wannan ne za a ɗora wannan magana, sai a tantance.
Shi kuma yana cewa bai yi ba.
Shi kuma yana cewa bai yi ba. Wannan kan ta gefen aljani ne. Aljani ne yake saka shi. Matsala ne ta aljani. Alamatul batiniyya ne. Ba zai taɓa tunawa ba. Ko da ya yi mafarkin ma ba zai iya tuna mafarkin ba. Ta gefen aljani ne. Wannan shi ne kawai. Wannan ko da wani tambaya ma nan za mu rufe. Bayan haka zan ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.